Fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq a wannan hadisi, riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, a littafi na 11, hadisi na 208, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa misalin wanda yake ambaton mahaliccinsa da wanda baya ambaton mahaliccinsa kamar misalin rayayye ne da macacce. La ilaha illallah. Da Allah duba girman wannan tashbihi, duba girman tashbihin nan. Wato ga wanda ya san balaga, idan aka ce akwai mushabba, mushabbahun bihi, akwai wajhu shaba, akwai adatu tashbih. So ka duba tashbihin: mithlul hayyi, mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wallazi la yadhkuru rabbahu. Sai ce menene? Mathalul hayyi wal mayyit. Misalin macacce ne da me? Da rayayye. Kaga an yi tashbihin macacce da wanda yake rayayye. Kaga an samu mushabba da mushabbahun bihi. Masal ɗin nan shine a matsayin adatu tashbih din a wurin, don ba dole sai an ce ka kaza ba. Sannan ina ne wajhu shaba? Menene wajhu shaba? Fiskar kwatantawa din.
والحياة، الموت والحياة.
Mathalul ladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbah. Kaga alladhi yadhkuru rabbahu shine alhayyu, walladhi la yadhkuru rabbahu shine almayyit. Adatu tashbih shine mathalul hayyi da aka faɗa. Wannan masal din shine adatu. To amma ina wajhu shaba? Ina ne fiskar kwatanta rayayye da macaccen da kwatanta mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah? Na'am, alhaya. Fiskar da aka kwatanta, wajhu shaba. A ka'ida wajhu shaba an goge a hadisin. Menene wajhu shaba din? Shine babban darasin da zaka iya extracting daga cikin hadisi din. Menene wajhu shaba? Rayayye da macece, mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah. Shi mai ambaton Allah shine rayayye, wanda ba ambaton Allah macece. Shi rayayye idan ka bashi kuɗi yana masa amfani ko baya yi? Macece idan ka zo ka same shi kace ga ₦10,000, za ta masa amfani? Rayayye in ka bashi abinci zai iya ci ko ba zai ci ba? Macece fa? Rayayye in ka bashi tufa zai sa? Macece fa? Abin da ake nufi shine zikirin shi yake mai da rayuwarka ga baki ɗayanta mai amfani. Idan baka zikiri, to rayuwarka ba ta da amfani, kamar macece ne, ba abin da ke masa amfani. Me dalili? Saboda hatta shi karanta Qur'ani ai ambaton Allah ne, ya shiga cikin babin zikiri. Shaykhul Islam rahmatullahi alai yana kwatanta ambaton Allah a zikir da cewa misalinsa shine kamar misalin ruwa ga kifi. Wannan ruwa din shine ambaton Allah. Idan ka cire kifi a ruwa, akwai zaman lafiya? Ka sa shi akan tsandauri ka ce a nan zai rayu, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. To wannan ruwa din shine ambaton Allah ga mai imani. Don haka kenan mutumin da yake zaune baya karanta Qur'ani, zai yi bacci bai san addu'ar da ake ta bacci ba, ya farka bai san wacce ake ta farkawa ba, ya shiga banɗaki baya addu'ar shiga banɗaki, ya fito baya addu'ar fita a banɗaki, ya fita a gida bai addu'ar shiga fita gida, ya koma gida bai addu'an komawa gida, ya shiga kasuwa bai addu'an shiga kasuwa, ya je makabarta bai addu'an shiga makabarta, ya dawo gida bai addu'an yin shiga gida, ya kwaɓe riga bai addu'an da ake yi lokacin sa tufafi ko abin da ya kama da haka, ya ci abinci bai addu'an cin abinci, ya kammala cin abinci bai addu'an kammala abinci, ya yi mu'amala da iyalinsa bai addu'a, to wannan sunansa macacce. Ko da ku iya da rai, wannan in ka gan shi ka ga mutum macacce. Amma me ke mai da kai rayayye shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Zan ɗan ƙara gaggawa a littafin don ba littafin tafsiri ba ne kawai, don mu shiga cikin addu'o'i da wuri a kammala ko? In aka tsawaita bayanin zai sa fahimtar za ta yi wahala, insha Allah. Na'am. Ƙaran ma bismillah, karanta mana wannan hadisi na gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم
وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا.